Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 10. Ɗan ƙaramin frame ɗin jikinta na naɗe a gefen gadon ɗakin. Ta jingina kanta a gefen gadon, idanunta a rufe. Rabin fuskarta na shigewa cikin gadon, yayin da hasken fitilar ɓangaren ɗakin ya haske ɗaya gefen fuskar tata. Hijabin da ke jikinta ne shaida masa cewar sallah ta yi, kuma kamin ya sake yin wani tunanin, ta buɗe idanuwanta duka biyu ta kalle shi. Bai san me ya zata ba, bai san yadda ya tunanin zai zo ya ganta ba, bai taɓa ma hasko ta a cikin kansa ba, balle ya kintaci yanayinta. Amma a lokaci guda ya ji wani abu ya ɓulle daga cikin zuciyarsa ganin ƙanƙantarta. Don da a lissafinsa irin Rukayya zai gani. Amma wannan ƙarama ce sosai. Idanunta a soyong, haka ma jikinta ƙarami ne. Yawun da ya sake haɗiyewa yana kallonta, ya sa wannan karan Adam's apple ɗinsa ya motsa sama da ƙasa. Kuma a lokaci guda kallon da ke cikin idanunta ya canza zuwa wani abu kamar tsoro. Ya ga ta miƙe tsaye da sauri riƙe da hijabinta, sannan ƙafafunta suka yi taku biyu baya. A yanzu ya tabbatar tsoratar ta yi. Lokacin da ta miƙe tsaye tana kallonsa, zuciyarta ta shiga tseren kilomita a ƙirjinta, yayin da take jin ƙafafunta na rawa kamar ba za su iya ɗaukar ta ba. Da haka ba shiri zuciyarta ta shiga ambatan kalaman inna lillahi har zuwa ƙarshe, yayin da ta ci gaba da kallonsa. Ba ta yi tunanin buɗe ido kawai za ta yi ta gan shi a tsaye a gabanta ba. Ba ta ma yi tunanin hakan yake ba. Yadda take hango shi a tunaninta ya zarta hakan. Dogo ne sosai, ɗan siriri, amma kuma mai cikar halitta. Ba fari ba ne ko kaɗan, haka nan ba baƙi ba ne. Idanunsa na kallonta da wani yanayi da suke limshewa. Fuskarsa fayau, yana tsaye yana kallonta daga bakin ƙofar. Kayan jikinsa kalar ruwan toka ne, mai irin sil ɗinkin nan. Babu ko hula a kansa, sai gashin kansa mai yawa da ya taru. Zuciyarta ta ci gaba da fat-fat, tana kallonsa. So take ta tantance idan har shi ɗin ne ma ko kuwa aljani ne. Dan da bata koji sallamarsa ba. Sai kuma ta zuciya ta ce mata taya mutumin da ke shirin fara nuna mata wutar da ta kawo kanta zai fara da mata sallama. Ta ji kamar ta tafi ta shige toilet ɗin ɗakin kawai ta kulle kanta. Amma wani ɓangare na zuciya ta ya ture haka. Yana gaya mata cewa ya kamata ta jajirce, ta fara ganin abin da zai yi tukunna. Dan ta gaya wa zuciyarta za ta iya yafi cikin carbi. Kuma dukkan kalaman da ta faɗa mahaifinta da ma kowa suna na a cikin kanta. Da haka bai kamata ta karaya tun yanzu ba. Kuma ga mamakinta sai abin da take jira ɗin ya faru. Assalamu alaikum. Muryarsa mai zurfi ce, da a lokaci guda ta daɗa hargitsa tunaninta. Ta sa numfashinta katsewa a maƙogaranta. Maruf ya sake lura da cewa a tsorace take, don bayan yanayin fuskarta, yana iya ganin yadda ta damƙe hijabin jikinta da duka hannayenta biyu tana ci gaba da kallonsa. Bata amsa sallama ba, kamar ma bata ji yayi ba, kamar jira kawai take yi wani abin ta ɓace ɓat daga ɗakin. Ya fitar da numfashi daga ƙofofin hancinsa. Me ya zata dama daga yarinyar da yawa wannan barazana? Da haka ya sani cewar yanzu a farko, dole ne ya ƙoƙarin kore wannan tsoron nata game da shi. Ya sa ta fahimci cewar a yanzu ba abin da ke gabansa game da ita kenan ba. Ki kwantar da hankalinki, na shigo ne don kawai mu gaisa, ki san cewar ba ke kaɗai ce a gidan ba. Idan kuma akwai wani abu da kike buƙata za ki iya gaya min. Kalaman suka daki zuciyar Amina ta yadda numfashinta ya tsaya cak. Wani abu a cikin kanta ya gaya mata cewar hatta lokaci sai da ya shawara su biyu kafin ya motsa. Kallon shi kawai take da tsananin mamakin da ta kasa auna shi a mizanin hankalinta. Ya fahimci ba za ta yi magana ba. Don haka ta ga ya sake riƙe hannun ƙofa sannan ya furta mata sai da safe. Ya rufe ƙofa daidai lokacin da ƙafafuwan da suka kasa ɗaukar ta gaba ɗaya. Hasken safiya da ke shigowa ta laina ɗin labulen ne ya tada ta. Ta ƙifta idanunta tana kallon yadda wajen ya mata kyau a ido. Yadda hasken ya haɗe da kalan labulen da ma laina ɗin yana ratsowa ta cikinsu. Amma duk da kayan nasa, sai ta ji kewar gidan ta kama ta. Ta ji tana kewar ɗakinsu har ma da katifarta. Dan ba za ta iya tuno rana ta ƙarshe da ta ji wani waje ta kwana ba tun bayan da ta gama makarantar bodin. Ta rufe idanunta ta buɗe tana sake kallon wundan, wanda tsawon yadda take ganin sai sa ta tuna cewa a ƙasa take. A kan kafet ɗin nan. Dan a nan bacci ya ɗauke ta bayan zuciyarta ta cike da sake-saken al'amarin da ta kasa ganewa. Ba irin tunanin da bata yi ba, babu abin da bai zo kanta ba a jiyan nan. Amma daga ƙarshe ta tattara duk lissafinta da kuma abubuwan da aka gaya mata da ma abin da ta shirya. Sai ta ga cewar ba ta da wani zaɓi, illa ta fara fahimtar manufarsa a kanta.
Kafin ta yanke hukuncin da za ta iya kare kanta da shi. Ta miƙe zaune a hankali tana son daidaita ganinta. A sannan ne ƙwaƙwalwarta ta nuna mata cewar ba ta yi sallah asuba ba har gari ya waye haka. Yar wayarta da ke gefe ta jawo, tana tunanin yadda aka yi alarm ɗinta bai tashe ta ba, amma sai ta tarar ta mutu, ba ma caji. Da haka ta miƙe da sauri ta nufi ɗaki. A lokacin da idanunta suke kallon ƙofar ɗakin da ta tabbatar mukullin da ta kulle da shi yana nan a jiki har yanzu, kafin ta shiga ciki. Bayan ta idar da sallah, ta daɗe tana addu'an neman gafara da kuma ƙwarin gwiwar tunkarar duk abin da ke gabanta kafin ta miƙe. A cikin akwatin kayan kwalliyar nan ta samo sabulu, ta shiga ta yi wanka. Kuma duk da cewa komai sabo ne a wajen, ba ta sha wahala gane kan famfunan da ke ciki ba, ta yi wanka ta fito. Ta dawo cikin ɗakin da ke ƙara tuna mata cewa rayuwarta ta canza da gaske, don har yanzu yanayin da take ciki ba za ta iya fassara shi ba. Yaƙinin da take ji ɗaya ne kawai, na cewar 'yan gidansu za su zo. Don haka da kyar ta ture duk wani tunani da ke ranta. Ta shirya cikin wata doguwar riga da hannunta ya fara kaiwa a cikin kayan da su Ummi suka jera mata jiya. Ba ta ɗaura ɗan kwali ba, sai kawai ta yafa shi a kanta. Ta kalli kanta a madubin ɗakin, tana ganin yadda idanunta suka fara washewa da kukan da ta sha a jiya. Kafin ta sa duka hannayen nata tana gyara zaman ɗan kwalin kanta. Siraran awarwarayen da har yanzu ke hannunta sai ka shiga rawa suna tuna mata da zamansu. Da haka ta yi saurin cire su gaba ɗaya, ta ajiye su akan madubi, sannan ta juya ta kalli ƙofar ɗakin. Kai tsaye ta ture komai a ranta ta nufi ƙofar ta buɗe ta. Korido ne mai ɗan tsawo da ke ɗauke da ƙofofin ɗakuna guda uku. Ta sani cewa dole a ɗaya daga cikin ɗakunan ya kwana, tunda ya ce mata yana nan. Da haka bata koyi gigin buɗe kowace ƙofa ba, ƙafafunta suka taka suka fita zuwa falo. A nan ne zuciyarta ta narke da kowane abu na cikinsa, da ke shaida haɗuwarsa tun daga nesan da take. Komai yana haɗewa ne cikin kalar ɗan uwansa, cikin wani simple ado da ya dace da wurin. Ta jinjina kai a hankali, kafin ƙafarta ta tafi zuwa ɗaya korido ɗin. Tana jin yadda ƙafarta ta take silalewa a kan santsin wajen duk da ƙurar da take akwai. Ƙofar wani ƙaton kicin da komai na cikinsa ash ne da fari. Akwai sto mai ɗan girma da ta buɗe ta tarar da kayan tafal a ciki. Wasu ma da a cikin buhu suke ba a buɗe ba. Ta daɗe tsaye tana kallon kayan da kuma tsarin drawers ɗin kicin ɗin. Kafin ta hango wata ƙofa a can gefen firij. Ta je ta buɗe ta. Hanya ce mai ɗan faɗi da ke zagayawa kowane ɓangare na gidan. Inda daga can jikin katangar kuma ta hango wata ƙofa da ta tabbatar da tana ake shiga cikin gidansu. Ta rufe ƙofar ta da tana sake koma sto ɗin don ganin kayanta. Ta ji wani abu kamar magana, amma bata tabbatar ba. Ta ci gaba da duba kayan. A lokacin ne kuma ta jiyo muryarsa, kamar irin ruwan sama nan da ke sauka a lokaci guda, tana ƙarasowa hanyar kicin ɗin. Ba shiri hannayenta suka nemi hannun ƙofar sto ɗin, amma kafin ta iya rufewa gaba ɗaya, ya ƙaraso. Da hannun nata ya tsaya cak ne tare da numfashinta. Idanunta suka hango mata shi ta zirin ƙofar da bai gama rufuwa ba. Kuma a lokaci guda ta ji zuciyarta ta yi ƙuliƙulin kubura, ta faɗo daga wata sama mai nisa. Ashe jiya bata lura da tsawonsa ba sosai. A yanzu da ya canza cikin yadi, kalar sararin samaniya da irin ɗinkin riga da bai kai gwiwa ba. Ba ta jin a cikin abokan Aminu gaba ɗaya da ta sani akwai wanda za ta iya kwatanta shi tare da shi. Ta haɗiye yawu tana kallon yadda idanunsa ke limshewa da sauraron abin da ake gaya masa ta cikin wayar kafin yi magana. "Me ka ce?" Muryarsa a hankali ta fito, da wani irin aman da ya sa jikinta girgizawa. Numfashinta yana katsewa ba gaira ba dalili. Me ya zo yi nema a kicin ɗin? Ta ga ya girgiza kansa, sannan ya zura hannayensa a cikin gashin kansa yana motsa su. A lokacin ne kuma iska ta buso mata ƙamshin turarensa, wani abu kamar ƙanshin musk ko mint, ko kuma mai hancin nata ya jiyo mata, sai kawai ta juyo da kanta gefe yayin da muryarsa ta sake fitowa. "That issue aside, Faruk, ba yanzu za mu neme shi ba. Let's give him at least 2 weeks to settle down. Mu ba shi kamar sati 2 da zai huta. Babu wuya za mu kama shi a sannan. Let's just focus akan waɗannan mutanen. I have somewhere to be now. Amma zan kira mata ta yi min sending ɗin duk wani backup da muke da shi a kansu. Zuwa yamma we decide where to meet. Sai ka kawo naka mu ga me za mu fitar." Murza in yatsunta kawai Amina take tana fatan ya juya ya fita. Amma ga mamakinta sai kawai ta ji murya wata mace ta taho tana faɗin, "Yaya, baka ganta ba ne?" Kuma kamun ƙwaƙwalwarta ta gama lissafawa, wata budurwa ta shigo cikin kicin ɗin, hannunta ɗauke da wani ƙaton food flask. Doguwar riga ce a jikinta, shirt ɗin albasa, da wani ɗan ƙaramin mayafi da ta yafa a kai maroon kala. "Ba ta nan kicin ɗin?" Ta sake tambaya tana ƙarasowa ciki, fuskar ta ɗauke da murmushi.
A lokaci guda ta ji wani abu ya ratsa ta har tafin ƙafarta. Dan babu wata kwana-kwana, ta gane ƙannansa ne suka zo. Kuma shigowarsa cikin kicin ɗin, ita yake nema. Ta ga yadda hannayensa ke motsa a cikin gashin nasa, alamar bai san me zai ce ba. Lokacin da yarinya ta tafi tana aje food flask ɗin a can kusa da gas cooker. Sai kawai ta yi ƙarfin halin ɗauko wani jug a gefe, sannan ta buɗe ƙofar sto ɗin ta fito. Zuciya tana gaya mata ai tun da yanzu ƙirgin ya tashi daga su biyu ta tsira. Sannu da zuwa. Muryar ta sa dukkanin suka jiyo suna kallonta. Yarinya ta washe baki cikin fara'a sannan ta taho da sauri ta rungume ta. Ashe kina ciki. Barka da safiya. Sai da zuciyarta ta buga a ƙirjinta saboda mamaki. Mamakin da ta daure cikin nata murmushin ita ma tana rungume ta. Sunana Samira. Tare muke da Surayya da Munaya suna falo. Fatan kin tashi lafiya. Ta faɗa bayan ta janye daga jikinta. Sai da ta ɗaga kai da nata murmushi mai faɗi ta amsa da lafiya ƙalau, na gode sosai. A lokacin ne kuma idonta ya kai kansa. Ta san kallonta yake tun da ta fito, don tana jin tasirin idanunsa a kanta. Gabanta ya faɗi sakamakon haɗa idanun da suka yi. Kallon da yake mata mai cike da nazari ne, kamar yana saka skana ne a cikin idanunsa yana son tantance ta. Kuma a lokacin ne babban al'amarin safiyar ya faru. Bakinsa ya motsa da wani guntun murmushi yana rufe idanunsa ya buɗe su a kanta. Kamar ma ƙifta mata idanu ya, abin da kafin ta gama tantancewa ya juya ya bar kicin ɗin. A kusa da ƙafafunta ta ji cikinta ya faɗi gaba ɗayansa har ƙasa, tsabar tsuriya da kuma mamaki. Ilahirin jikinta ya ɗauki rawa, kamun murya Samira ta ci gaba da magana cikin tunaninta. Sai ta hango kanta a tsugune tana ƙoƙarin tattara jikinta waje ɗaya kafin ta iya fahimtar me take cewa. Abinci muka fara kawo muku kafin mu fara zagayen gidan sauran amara. Ga mu nan da kaya fal cikin mota, kowace ta yi mantuwarta. Na san ke ma kin yi taki ko? Bata gama daidaita tunaninta ba, da haka bata san sanda ta ɗaga mata kai ba. Ta ce ina tashi ni ma na ga na manta cajar wayata. Ai sai a hankali ma zaki ta neman wasu abubuwan. Ya Shukura har da system ɗinta gaba ɗaya ta manta, kuma project ɗin masters ɗinsa take yi. Ta gyaɗa kai tana ƙoƙarin murmushi, sanda wata ta ƙaraso cikin kicin ɗin ita ma. Wataƙila ita ce za su yi sa'anni ɗaya ko kuma a ce ta fita kaɗan. Tana da glasses wanda kana gani ka san medicated ne. Ita kuma baƙar abaya ce a jikinta wadda ta fito da ɗan hasken fatarta. Dan ita ba fara bace sosai kamar Samira. Za ta iya jera su layi ɗaya da yayan nasu. Ashe kina nan matar yaya? Ta faɗa da nata murmushin ita ma tana ƙarasowa. Kuma ga mamakin Amina, ita ma kawai sai ta rungume ta tana faɗin oyoyo, we welcome you into our family dear. Jiya mutane ba su bari mun ganki ba. A yanzu ma ƙwaƙwalwar Amina kwancewa ta yi gaba ɗaya, don ita ko a gyangyaɗi ba ta taɓa kawo haka abubuwa za su kasance ba. Ko jiya sai da sa'an Ma'u suka gaya mata cewar ta yi taka tsantsan da ‘yan uwansa. ‘Yan gayu ne na ƙarshe Amina. Ki ja jikinki ki tsira da mutuncinki. Haka Anti Ma'u ta raɗa mata a kunne. To me yasa ne komai yake faruwa saɓanin tunaninta? Ko dai akwai wani abu da ba daidai yake tafiya ba? Suna na Munaya, ta ƙara faɗa tana miƙo mata hannu. Sai ta yi ƙarfin halin miƙa mata nata tana murmushi ita ma. Yanzu za ki ganta kamar normal mutum, amma idan kika taɓo wajen karatu, za ki fara tunanin aljana ce. Samira ta faɗi tana kallonta. Sai kawai ta girgiza kanta. Yarinyar nan ta raina ni da yawa. Kar ki yarda da ita. Wallahi da gaske nake Anta Amina. Idan kina da ‘yan uwa a biyu ki tambaya, kowa zai ce miki ya san GB, Genius Brain. Haka suke ce mata. Irin ƙwaƙwalwarsu ɗaya da yaya. Munaya ta girgiza kai tana murmushi. Astagfirullah. Allah ka tsare ni daga sharrin yarinyar nan. Zo mu je ki gaisa da Surayya, tana can tana ta aikin pressing waya. Da haka Munayan ta ja hannunta suka nufi hanyar fita. Samira ta biyo bayan su. A falo da suka kira da Surayya na zaune akan kujera mai zama mutum ɗaya, tana ta faman danna wayar hannunta. Daga ƙasa kuma wasu ‘yan mata biyu ne, su ma da kallo ɗaya za ka yi musu kasan ‘yan aiki ne. Gabansu wasu tire ne da ke ɗauke da food flags har huɗu da kuma jug na lemo shi ma kala biyu. Alamun su suka shigo da shi daga motar da Samiran ta ce suke. Kuma da shigowarsu, Sarayyar da za ta ce sun yi sa'anni da Munaya, ta ɗago tana mata murmushi ita ma, sannan ta ajiye waya ta taho ta rungume ta. A yanzu Amina ta ji kamar ta saba nema da yanayin gaisuwar tasu. Na san ma wannan mai bakin ta gaya miki sunana ko? Ta tambaya tana kallon Samira da ta yi wajen 'yan aikin nan. Tana gaya musu akwai wata baƙar leda da basu shigo da ita ba. Ni ma tun kafin in shiga ta gabatar da ni ai. Cewar Munaya tana neman waje akan ɗaya daga cikin kujerun.
Amina ta ɗaga kai tana murmushi. Ta faɗa min, na ji daɗin ganin ki kuma. Haba dai, godiyar tamu ce ai. Na san na samu wajen zuwa idan mami ta matsa min da zancen waya. Da fatan dai ba za ki damu ba idan kina gani na a compound ɗin gidan nan. You dey mad? Kike faɗa a gaban yarinyar nan? Ke ma kin san kamar mamun ta ji ne ai. Cewar Munaya tana dariya. Sarayya ta kalli Samira da ke tsaye tana jin su. Ta gaya mata mana, ita ma ai tana da nata secret ɗin a wajena. Ba dai zancen wannan cake pack ɗin na Salma ba ne? Wallahi sai in confess in faɗa. Tunda idan na yi cake ɗin, ai har da mama ake ci a ce yayi daɗi. What? Kayan Salman kika ɗauka? Amma bata sani ba har yanzu ko? Cewar Munaya. Sarayya ta koma kan kujera tana sake ɗaukar wayarta. Ki bari kawai, kuma wallahi guda ɗaya ne a cikin kayanta. Ranar da ta nema ta rasa, ina ga ya Ishak za a kira ya aikinsa a gidan nan. Suka kyalkyale da dariya gaba ɗayansu, yayin da Amina ke tsaye har yanzu da jog ɗin nan da ta ɗauko a hannunta, tana ta taya su da murmushi. A lokaci ɗaya yarinyar nan ta dawo daga waje. Samira ta karɓi leda tana miƙo mata, ta ce gashi Anta Amina, cupcakes ne, na san za ki iya yin baƙi a cikin satin nan. Waɗannan kuma abinci ne na breakfast da dinner. Na ga yayan ma ya fita. Flask ɗin da na kai kicin kuma miya ce a ciki. Murfin suka ɓalla yanzu nan da safe, shi yasa na riƙo shi har ta zube. Wannan karan Amina ta tabbatar mamakin da take ciki ta kai har wuya, har tana shirin nutsewa. Kar ki wani damu, idan yarinyar nan ce ina jin sai kin dinga korarta daga gidan nan akan abinci. Kafin Munaya ta ƙarasa wayarta ta yi ƙara, sai ta miƙe tana cewa ya Shukura ce, ku zo mu tafi kafin ta yi mana mitar tata. Sarayya ta miƙe, kuma ga mamakin Amina, sai suka zo suka sake rungumar ta ɗaya bayan ɗaya, suna gaya mata cewa idan suka dawo za su shigo, sai su je ciki tare ta gaida su mami. Ita ma ta rako su har ƙofa tana faɗin su gaishe su. Bayan sun fita, ta tsaya daga barandar falon tana kallon compound ɗin gidan da ya sha wasu interlocks masu ƙyalli da kuma shukokin wasu ƙananan bishiyoyi a jikin katangar da ba su fara girma sosai ba. Ji ta zuciyarta ta washe da wani abu da ba za ta iya fassara shi ba. Mamaki na yawo a kanta har yanzu na yadda abubuwa ke canzawa daga zatanta. Kirkin sai sa ta ji sun burge ta sosai, yadda ba su ɗauki kansa a wani abu ba. Ta ji zuciyarta na ɗokin ta saba da su fiye da haka, kafin ta jiyo ta dawo tana rufe ƙofar ɗakin. Idan ta ya kai kan tarin flax ɗin nan, tana tunanin yadda za ta yi da abincin. Ko da yake ba ita kaɗai suka kawo ba, har da shi ta sani. Zuciyarta ta buga da ta tuno cewar zai sake dawo gidan ya same ta. Ta tuno kallon da ya mata har da murmushi, da yadda ta ji a lokacin ta kasa tantance tsoro ne ko akasinsa. Ashe dukkan abubuwan da take hangowa da sauƙi sun sha bamban da tunaninta. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne ya katse tunaninta. Ta tafi da sauri ta buɗe tana fatan su Maryam ne da take jira. Su ɗin ne kuwa, har da Hafsa da su Mami da Fatima da wasu daga cikin 'ya'yan baban Kurna. Su su takwas sun riƙo wasu sauran tarkacenta na tsintsiyoyi. Ranta ya ƙara sayin fari ƙal, ta hau rungume su ɗaya bayan ɗaya tana murna. Rungume sun da bata san tana yi ba, sai da ta ji Fatima tana cewa ina kika koyi wannan sabuwar gaisuwa kuma. Ita kaɗai ta cije leɓenta tana murmushi. A cikin ɗakin Hajiya Kilishi, ta kalli ƙawarta Salamatu tana girgiza kai. Bambancin da nake da ke kenan, ba na faɗuwa na haƙura. A sane nake bin abu, in gutsira har in kai gaci. Kuma na sha gaya miki, haƙurin da kika kasa tare da Shamsu, wato mijinta, shi yasa har rayuwa ta kawo ki wannan gaɓar. Hajiya Salamatu ta girgiza kanta ita ma. Gaɓar da nake cin duniya ta da tsinke. Kar ki kawo wannan zancen kuma bayan mun gama Nasaratu. Mu tattauna abin da ya kawo ni. Ya zaki da al'amarin ‘yar tasa? Hajiya Kilishi ta kalle ta sosai, ta ce na gaya miki ai, saboda ban samu nasara a kanta a asibitin nan ba, haka baya nufin na haƙura. Ai na rantse sai na ga bayanta, don ko wajen uwarta ba zan bari ta koma ba, tunda har za ta fara zame min ƙalubale tun daga yanzu. Babu wanda ya sai shiga zuciyar Ma'aruf da tasirin da ya fi nawa. Ke ma kin sani Salamatu. Saboda haka matsalolin nawa zan haɗe su guri guda. Bayan tsinannin asibitin nan da suka hana ni kwana a wajenta sun sallame ta, wani creche ya kai ta a hanyar Bompai, saboda kin san muna cikin sha'anin bikin nan. Saboda haka a yanzu da komai ya lafa, zan sa ya dawo da yarinya wajen ita Amina. Ta yadda zan aiwatar da manufa ta hankali kwance. Kin san dai dalilin da yasa na shiga na fita, har ya auri yarinyar nan. Saboda daga ita har iyayenta, zan iya juya su. Sannan an tabbatar min da tana da sanyin halin da al'ummar gidan nan kaf za su karɓe ta cikin ƙanƙanin lokaci. Na gaya miki tana da irin fuska ta Salamatu.
Fuskar da za ta daɗe tana yin abin da ba mai iya ɗora zarginsa a kanta. Hajiya Salamatu ta kalle ta tsawon wasu sakanni tana nazarin maganganunta. Kafin ta girgiza kanta ta ce, "Kin san ni ce mai gano miki matsala da ke ba kya taɓa hangenta, Kilishi. Jiya da suka kawo yarinyar nan, ban ga fuskarta ba, amma daga yanayin jikinta kawai na san ƙarama ce. Kuma idan har halinta zai sa jama'ar gidan nan su so ta, ba kya tunanin zuciyar yaron nan za ta iya karkata kanta?" Hajiya Kilishi ta gyaɗa kai tana murmushi. "Daɗina da ke ragon azanci, Salamatu. Ai dama haka nake so. In ba haka ba dan me nake ta koda ‘'yan uwanta a wajensa? So nake ta siya min zuciyar kowa har shi ɗin, kamar yadda ni ma nai. Ta yadda a nutse zan sa ta dinga kai min saƙona kowace kusurwa babu mai zarginta." Hajiya Salamatu ta sake girgiza kanta. "Baki gane ba, Kilishi. Abin da nake nufi shine, idan har ta siya zuciyar Ma'aruf da darajar da ta fi taki nauyi fa, idan har yi nisa a duniyarta, ta yadda ba zai iya jiyo ko da muryarki ba fa." Wannan karan dariyar da Kilishi ta yi sai da ta ratsa kowane bango na ɗakin, ta kuma fita ta windon ɗakin da yake a rufe, ta bi iska zuwa nisan da ƙarfin amanta zai iya kaiwa. Hatta jikinta sai da ya girgiza saboda nauyin dariya. Kafin ta kalle ta sosai ta ce, "Ita kanta yarinya, ai na shirya mata, Salamatu. Sau nawa zan gaya miki ne, Ma'aruf nawa ne ni kaɗai." "Mama, don me yasa zai kira shi? Na ce ya kira shi ne? Me yasa zai yi deciding abin da bai shafe shi ba kai tsaye?" Muryar Rukayya ta fito da ƙarfi a lokacin da take kallon ƙaninta Ahmad da ke tsaye a gaban gadon da take kwance. A cikin asibitin da aka kwantar da ita ne. Dan bayan lokacin da ta faɗi take asibitin ba a sallame ta ba, sakamakon hawan da jininta ya babu sauka. Don hatta fuskarta da ƙafafunta duk sun kumbura. "To hell with you and him. Shi waye da ba za a kira shi a gaya masa yayi ba daidai ba? Me yasa akan Ma'aruf kwakwalwarki ba za ta taɓa yin hankali ba ne, Ruƙayya? Me a duniyar nan kika gani a jikinsa da sauran maza ba su da shi? I swear to God, idan kika ƙara ɗaga min murya, a yanzu zan yi kiran shi na zage shi a gaban idanunki." "Mama, kina jin sa ko? Kina jin abin da yake faɗa?" Ta faɗa tana juya wajen mahaifiyarsa Hajiya Nafisa da ke zaune daga gefe, tana haɗa mata ti. Idan da sabo ta saba da wannan faɗan a tsakaninsu, don ko Ashraf da yake saƙon Ruƙayya ba sa faɗa kamar yadda suke yi da Ahmad ɗin. Shi mutum ne kaifi ɗaya mai tsatsauran ra'ayi. Ruƙayya kuma ba a taka ta ta shiru, da haka inuwarsu ba ta taɓa zama ɗaya. A yanzu ma dalilin ɗaga jijiyoyin wuyan nasu, Ahmad ɗin ne da ya zo shaida musu cewar ya sake kiran Ma'aruf akan zancen Hamida. Tunda sun yi magana da Ashraf ya ce zai tuntuɓe su, kuma bai sake ce musu komai ba. Don haka shi ya kira shi don ɓacin ran haka, wanda a ƙarshe wayar tasu bata ƙare da daɗi ba. Dan Ma'aruf ɗin har gargaɗi ya yi masa, da cewar labarin zai canza idan har ya sake kiransa. Ita kanta bata ga aiba akan abin da Ahmad ɗin ya yi ba. Dan Allah ya sani idan da Ruƙayya za ta bata dama, a lokaci guda ne za su juye dukkanin tanadin da suka yi mata akan Ma'aruf ɗin ita da ƙawarta zuwa sharri. Za ta fi jin ƙwarin gwiwa cutar da shi akan abin da suke yi a yanzu. Don haka ta ci gaba da haɗa mata shayin kawai tana jin su. Tana jin kamar Ahmad na furta rabin kalaman da ke cikin ranta ne, da ba za ta iya faɗa Ruƙayya ita da kanta ba. Kuma sai da ta ji kalaman nasa na shirin yin tsauri da yawa, sannan ta kalle shi ta ce, "Ahmad, fita daga wajen nan." Sistem ɗinsa da ya aje akan firij ɗin ɗakin bayan shigowarsa, ya ɗauka cike da fushi. Sannan ya nuna Ruƙayya da ɗan yatsa ya ce, "Daga yau, kar ki sake kira na a matsayin ɗan uwanki duk sanda wani abu ya ƙara haɗa ki da mutumin nan. Idan ba haka ba, daga kiyashi za ku gane kuranku." Da haka ya fice, sannan ya bugo ƙofar ɗakin asibitin. Ruƙayya ta koma da baya ta rufe fuskarta da duka tafukan hannayenta biyu lokacin da Hajiya Nafisan ke miƙo mata kofin shayin. "Kin san halinsa sarai, amma kike biye masa kuna ɗaga murya a cikin asibiti. Na sha faɗa miki idan kin ga ransa ya ɓaci kawai ki rabu da shi. Wannan shine girman." Ta girgiza kanta a hankali, sannan ta buɗe fuskarta tana karɓar kofin. "Mama, ba zan iya yin shiru akan abin da yake faɗa ba ne. Kina ji fa ya ce har gargaɗi Ma'aruf ɗin ya masa. To waye san iyaka abin da ya gaya masa ma? Me yasa zai ɓata min al'amura ya sake bullo da wani abin kuma?" Ta ƙarasa tana karɓar shayin, kuma garɗin abubuwan da aka cika mata a ciki da ɗuminsa ya sauka a cikin ƙirjinta. Ya sa ta limshe idanuwanta a hankali kafin ta buɗe su sosai akan kofin. Da ɗaya hannun nata ta shiga murza bakinsa a hankali ba tare da ta kalli mahaifiyar tata ba. Ta ce, "Mama, kin ce kawai aura masa yarinya aka yi ko?" Ta ji sanda Hajiya Nafisa ta yi ajiyar zuciya kafin ta ce, "Tabbatar min aka yi a cikin sati 3 aka yi komai. An ce bai taɓa ganin ta ba ma har aka ɗaura auren. Sannan yarinya ba ta da wata daraja. Mahaifinta an ce irin sana'ar ƙananan aikin katakon nan yake yi.
Don haka na tabbatar miki akwai wata manufa ta daban dangane da auren nan da mu ba mu sani ba. Amma ba wai aure irin wanda kika sani ba. Wannan karar Rukayya rufe idanuwanta ta yi duka. Tana jin yadda wani tururin zafi na daban da ya fi ƙarfin shayin da ke hannunta yana ci gaba da zirara a cikin ƙirjinta, yana ƙona duk inda ya bi. Ni ma na sani ba auren gaske ba ne, mama. Don wallahi na sani babu yadda za a yi yarinyar nan ta shigo cikin tsarinsa. A yanayin arzikinsa da gidansu, ko hauka cewa yi, akwai 'yan mata da suka fita daraja da yawa da za su so shi a haka. Shi yasa ba na son in yi wasa da kowace irin dama, mama. A yanzu ban damu da duk hanyar da za mu bi ba. Ni dai kawai mu lalata komai, don ban damu da manufar kowa ba. Burina kawai kada yarinyar nan ta daɗe a rayuwar Ma'aruf. Don ta haka ne kawai zan iya cimma burina, mama. Idan akwai ta, na sani ba zan taɓa iya samun abin da nake so ba. Kafin Hajiya Nafisa da ke kallonta ta ce wani abu, ƙarar ringtone ɗin wayar ta ya cika ɗakin. Don haka ta ɗauko wayar da take gefen bedside drawer ta miƙo mata. Rukayya ta karɓa tana kallon sunan da ya fito a kan sikirin ɗin. Jawad. Ta jiranta ya ƙara da gunzuma ya ɓaci a take. Ba da san wani irin mutum ne shi mara zuciya haka ba. Me yasa zai ci gaba da damunta? Alhalin da kowane yare da zai iya fahimta ta gaya masa cewa ya rabu da ita. Sai kawai ta danne button ɗin waya gaba ɗaya ta kashe ta, sannan ta ajiye ta a gefe. Takaicin da ke cike fal da tausayin ‘yarta ta yi nuna ƙarara akan fuska Hajiya Nafisa, kafin ta girgiza kanta a hankali. Na gaya miki ki kwantar da hankalinki, ki samu sauƙi mu koma gida tukunna. Dan Hajiya Saude ta gaya min sai da haɗin kanki sannan komai zai daidaita. Na yi miki alƙawarin Ma'aruf da ƙafarsa zai tako har inda kike neme ki. Wani abu kamar murmushi ya fito akan leɓen Rukayya, yayin da ta sake jingina kanta baya da jikin bangon, kafin a hankali kuma ta ɗago da kofin shayin nata ta kai baki. Daga can jihar Abuja, a cikin gidan rawar da Jawad yake a can sama, inda yake wani lungu ne yana zaune akan wata lintsimemiyar kujerar wajen shi kaɗai. A gabansa wani haɗaɗɗen kwandon shisha ne da yake zuƙa yana hura lokaci guda. A ɗaya hannun nasa kuma wayarsa ce da hasken sikirin ɗinta yake haskawa a fuskarsa, yayin da yake danna namba guda cikin contact list ɗinsa. Ana kuma maimaita masa abu guda daga ɗaya ɓangaren waya. "The number you are trying to call is currently switched off. Please try again later." Wato lamba da ake kira a kashe take, a sake gwada bayan wani lokaci. Hannunsa ya sake danna lamba yayin da aka sake maimaita masa magana. Jawad, for real? Kai kaɗai a nan sama? Na ɗauka wasa su Sa'id suke da suka ce kana nan ai. Wani abokinsa da suke kira da Haro ya ƙaraso daidai wajen, yana zama daga gefen kujerar. Bai ce da shi komai ba, don haka ya sake kallon shi ya ce, "Na ji rumors ɗin ai. It was bad, man, amma bai kamata hakan ya dame ka ba. Kar ka jawo kanka depression." Sai yanzu Jawad ya juyo ya kalle shi. Ya san abin da yake magana. Jita-jitar da ke yawo cewar za a cire mahaifinsa a kujerar minista. Har a tunaninsa abin da ke damunsa kenan? To me zai same shi idan sun cire shi ɗin? Tunda ko a yanzu sun tara dukiyar da ya san har su mutu ba za ta ƙare ba. Ya zuƙi hayaƙin ya fesa, sannan ya ce, "Kar Allah ya sa a fasa cire shi. Al'amarin wannan tsohon ya ishe ni dama ni Haro. Abin da yake gabana daban." Kan shishar Haro ya karɓa yana dariya, sannan ya ce, "Preta." Sai kawai ya jeho masa wayar hannunsa shi ma, sannan ya jingina da kujera. Haro ya cife wayar, sannan ya kalli sikirin ɗinta. Kuma sunan da ya karanta na farko akan call log ɗin, ya sa shi jan tsakin da bai shirya ba. Ban san ranar da asirin da yarinyar nan ta yi maka zai karye ba, Jawad. Har sau nawa zan gaya maka ka rabu da wannan tsilar aba? Uban me za ta tsinana maka da baka samu ba a duniyar nan? You are young, kana da kuɗi, kana da status mai kyau, kana kan lokacin kaman. Sannan babu yarinyar da zaka kalla duk ƙasar nan ka kasa samunta. Me yasa ba za ka yi hankali ka fahimci cewa wannan yarinyar sharri ce a rayuwarka ba? Jawad ya limshe idanunsa ya buɗe yana sauraron sa ta cikin sautin kiɗan da ke tashi daga can ƙasa. Kuma sai da ya kai har ƙarshe, sannan ya girgiza kansa. Idanunsa na kallon fitilar da ke saman kansa mai kala-kala a cikin duhun wajen. Ya ce, "Ba za ka gane ba, Haro, ba za ka gane abin da nake ji ba ne. Na rantse da Allah idan Rukayya ba ta aure ni ba, ba za ta sake auren kowa ba a duniyan nan." Tarƙa shi. Ana wata ga wata. Wannan shine neman nema. To koya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.